Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake muku tallan sabon wani album mai laƙani da Rigacikun album.
Daga cikin za mu je gidan wasa, drama wasan ƙasar Hausa. Marhaba.
Shirin album mai suna Rigacikun ya samu kyakkyawar kulawa da ƙwararrun kayan aiki gami da ma'aikata.
Taku dare da rana, iya taku rawa da juya.
Album ɗin tafiyayye ne, gamsasshe, hakimtacce kuma tsararre. Ya fito ne daga ƙarƙashin kamfanin Sky Entertainment tare da haɗin gwiwar SA Jariri and Sons. A cikin album ɗin akwai fitattun waƙoƙi zaƙaƙa kuma daɗaɗa kamar su Sadiya Nijar.
Magani wane ne zai ci gari, 'yar budurwa fara mai adon walwal, mai rabo ka ɗauka gagin.
Ita kanta waƙar an ƙawata ta gami da ƙwararrun kayan aiki. Sai kuma ga waƙar Bankwana, ita ma ta samu kyakkyawar kulawa daga ma'aikatan da suka ɗauki nauyin shirin.
Aure ba, wayo Allah, ni ba ni so ni
Rabuwar masoya na da zafi, ba ni san ni bankwa.
Sai ga waƙar Auren Dole, ita ma ta tsaru.
Ya mai komai da kowa, shi ya kaddaro ni cikin matsala tun ina budurwa, kan sanadin auren dole.
Waɗannan zaƙaƙan waƙoƙi sun fito ne daga taskar mawaƙin nan wanda duniya take tausayi, Aminu Isiyaku Rinji Bagwai, mai lagani da mawaƙin ruwan Bagwai. Shirya albam ɗin Rigacikun Tanimu SA Jariri, mataimakin mai bada umarni Sani M Sani Dibaji, wanda ya bada umarnin kuwa Abubakar Faraguli.
Yan solo da ku muke fahari a tsarin wasa na Hausa. Kuna ƙayatar da 'yan kallo a cikin al'adu na Hausa. Duk jihohin
Wanga album mai laƙani da Rigacikun ya fito ne daga taskar Aminu Isiyaku Rinji Bagwai. Makallata, ku ankare da wannan album ɗin, idan ya fito kasuwa ku dafifi wajen mallakar shi. Shirin album ɗin Rigaciku ɗaya ne tamkar da dubu, kar ku sake a baku labari. Rigacikun album na nan fitowa.